Lallai ba a cin nasara sai da jajircewa da haƙuri da kuma haɗin kai. Wannan shine muke kira coalition. Coalition shine haɗaka tsakanin jam'iyyun adawa, jam'iyyu guda biyu zuwa uku, mutane groups, political parties su zo su haɗe a yi coalition, a yi haɗaka. Haɗakan nan kowa yana tambayan me ake nufi da coalition, me coalition, me ake nufi da haɗaka. Haɗaka zai iya yiwuwa kana jam'iyyar APC, kana PDP, kana SDP da sauran Labour Party, za a iya haɗaka da kai, za a iya yarjejeniya da kai cewa za ka zaɓe mu, za ka yi mu, za ka yi tallan mu 2027, idan mun ci zaɓe za mu haɗu, amma kana wani jam'iyya, amma mun yadda cewa aƙidanmu the same goals, muna tafiya a manufa mai kyau, manufa da zai kai mu ga nasara. Shine abin da ake nufi da coalition, sabuwar tafiya, shine sabuwar tafiya. To kamar yadda za ku gani cewa Atiku Abubakar siyasansa wannan karon ya bambanta da kowane siyasa da ya taɓa yi a rayuwarsa, saboda wannan strategy political politics ne yake, strategy politics da kwai dabaru da ilimi da kuma ba a yawan ambaton manufan da za ka yi. Misali, waƴansu abubuwa ana barin shi a ɓoye saboda kar abokin gaba ya san sirrinka, ya san yadda zai rushe ka. Misali, idan kun iya tunawa, Obi ya yarda cewa zai yi takara da Atiku Abubakar a matsayin shi na mataimaki. To amma idan kun iya tunawa, shi Obi kwana 4 da ya wuce ya ce shi zai yi takara a Labour Party. Ba wai yana nufin cewa zai yi takara a Labour Party ba ne, a'a, abin da yake nufi a nan shine bari mu yi mu gama da abokanan gaban mu su rasa gane inda muka dosa. A'a, za mu jona jam'iyyar SDP ne, a'a, za mu jona ADC ne, a'a, za mu tsaya a PDP ne, ba wanda ya sani, su ne suka fi mu sani. Saboda wannan karon kafin ka ci zaɓe dole sai ka nuna wa abokin gabanka, a'a, ba kwa tare da wannan, a'a, wannan ba kwa tare da shi, a'a, ba kwa tare da wannan. Idan bari in gaya maka, ana saurin rusa ka ne idan aka gane plan naka, aka gane me za ka iya yi, aka gane shi. Idan ka zama predictable, aka gane cewa ga da wane da wane da wane suna tare, to za a yi saurin rusa su tun kamin zaɓe. Misali, in kun iya tunawa, ai da Okowa yana PDP, Okowa yanzu ya koma APC. It doesn't mean Okowa zai aiki wa APC. The same thing zai iya yiwuwa yana cikin tafiyan haɗaka. To amma saboda yana da case da EFCC 1.6 trillion, ana zargin shi da 1.6 trillion, shine ya koma jam'iyyar APC saboda me? A daina bin sa. Saboda APC in ka jona sun ce your sin is forgiven, an yafe maka laifinka idan ka jona jam'iyyar APC, shine taken su. So wannan shine ake nufi 2027. Atiku Allah ya bashi basira, Allah ya bashi hangen nisa. Ban ga mutumin da yake da basira da hangen nisa kamar Atiku Abubakar ba. Tun beginning of kafin zaɓe Atiku ya gane, tun zaɓen da aka yi last 2023 Atiku ya gane cewa 2027 'yan PDP za su dare mishi, za su haɗa faɗa a jam'iyyarsa, za su hana shi tikiti. Tun daga lokacin ya gane, tun daga lokacin Atiku ya ringa haɗaka, ya fara haɗa kai da su El Rufai, su Malami, su Rotimi Amaechi, su David Mark, su Aregbesola da sauran jigajigan cikakkun 'yan siyasa a Najeriya. Atiku ya fara haɗin kansu yadda za su yi haɗaka saboda su ga cewa sun kada wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba zai kadu ba tare da an haɗa an shirya ba. Ga abin da za ka faɗi ga wannan siyasan su, gaskiya ban taɓa ganin siyasan da ya burge ni kamar wannan siyasan da ake yi na coalition, na haɗaka ba, na sabuwar tafiyar nan. In fact, kafin ka faɗi abu ma ba su cika yawan magana a media ba. Mutum ya je ya hau media ya ce ga abun da muke yi, ga abun da muke yi, ya ringa faɗi kamar da a siyasan da, ai za mu yi kaza, ai kaza da kaza. No, su ba sa wannan bayani, sai dai kawai suna yin aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ga abun da za su yi, ga abun da za su yi, sun ɓoye shi saboda me? Kar shi Bola Tinubu yana da wani abu ƙwaya ɗaya, in ya gane cewa kai kana ɗaya daga cikin wanda zaka yaƙe shi, zai ƙoƙari da gaskiya ya gama da kai, haka yake. So na ji daɗin yadda suka ɓoye komai, suna tafiya kuma suna tare da jama'a. Allah ya taimake mu 2027.